Zai mai da hankalin shi kacokam dangane da ci gaba da karyawa inda ba gaba cikin ƙasar mu ta Nijar ta hanyar murcike duk wani abu mai motsi da ke da ra'ayi bambam da irin nasu, abin da ke nuna cewa mulki irin na kama karya na ci gaba da wanzuwa gadan-gadan cikin ƙasar mu ta Nijar. A jiya ne muka samu labarin an dakatar da magatakardan ƙungiyar nan ta farar hula Alternative Espace Citoyen da aka san da suna Musa Tchangari, bayan ya dawo daga wani balaguro a ƙasashen waje. Ga irin yadda bayanai suka zo mana sakamakon rubuce-rubuce da kuma labaran da ke wanzuwa a kafofin watsa labarai daban-daban na ciki da wajen ƙasa, an kama Musa Tchangari ne a cikin gidan shi dab da dawowa shi daga balaguro, inda rahotanni suka nuna cewa Musa Tchangari ya yi zagaye cikin ƙasashen Senegal, Ivory Coast da kuma tarayyar Najeriya, inda halarci tarurruka daban-daban a game da kare hakkin ɗan adam a cikin irin wanga yanayi da ta'addanci kenan yana wanzuwa a sassa daban-daban na ƙasashe irin na yankin Sahel. Haka zalika, rahotannin sun nuna cewa Musa Tchangari ya ziyarci tarayyar Najeriya, inda ya halarci wani taron na zagayowa cika shekaru 70 na Farfesa Jibrin, wanda yake babban aminin ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ne. Haka zalika, a cikin bayanan da Dr. Sula Aji ya yi, ya tabbatar da cewa Musa Tchangari ya halarci wani taro na wata ƙungiya da ake kira da suna CDD, a bikiyar kulɗa ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ce tsawon shekaru 20 da suka gabata. Haka zalika, ya yi tsokaci dangane da wannan mataki na dakatar da Musa Tchangari ba tare da an hito an yi bayanin menene gaskiyar abin da ake tuhumar shi da shi, kasancewar mutanen da suka zo bakin ƙofar gidansu ba su ɗauke da wata takarda ko guda ɗaya tilo da ke nuna cewa an dakatar da shi, ko kuma a'a ga yanayi ko kuma kalan mutanen da suka dakatar da shi. Illa iyaka, bayanai sun nuna cewa mutanen suna ɗauke da makamai suka tahi da shi, suka amshe mai talkuna da na'urorin shi, sannan kuma suka bar wata cibiya ta jami'an tsaro bakin ƙofar gidan shi, wadda ta hana shiga da kuma fita ga iyalan shi da ma waɗanda ke yunkurin su zo a gidan shi. A halin da ake ciki yanzu, ba a da masaniyan inda aka yi da Musa Tchangari, abin da ya tayar da hankalin ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam na ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, kasancewar waɗannan sojoji suna wuce gona da iri ta hanyar karyawa inda ba gaba, suna keta hakkin ɗan adam, sun hana faɗin albarkacin baki, sun hana ma kowa motsi. Sannan kuma wani abin da ba a mantawa ba, satin da ya gabata a cikin cibiyar ƙungiyar Alternative Espace Citoyen an gudanar da wani taron muhawara da ya zance a game da ƙudurin dokan nan da waɗanga sojoji suka samu hannu a kan maganar amshe takardar izinin zama 'yan ƙasa ga wasu rukunin mutane 'yan asalin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Bisa ga dukkan alamu, batutuwan da aka yi wajen wannan muhawara a iya cewa ba su yi ma waɗannan hukumomi irin na kama karya daɗi ba, kasancewar masana shari'a sun nuna musu fari da baƙi, dokar tana cike da kurakurai kuma babu gaskiya a cikinta, kuma tana iya kawo taɓarɓarewar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ko ba komi, a satin da ya gabata ministan sadarwa na waɗannan sojoji ya kira Musa Tchangari ta waya, ya nuna mai cewa yana son ya gane shi. A lokacin nan Musa Tchangari yana ƙasashen waje. Ko ba komi, tabbataccen zance, wannan muhawara ba ta yi ma waɗannan hukumomi na mulkin soji daɗi ba, kasancewar an nuna musu cewa akwai kurakurai a cikinta. Har ila yau, a lokacin da yake tsokaci, Dr. Sula Aji ya kwaɗi da babban murya cewa abin yana da ban mamaki a ce an zo an kama Musa Tchangari cikin irin wannan yanayi, duk da kasancewar shi malamin makaranta mai ba da ilimi game da kare haƙƙin ɗan adam a ma'aikatar da ke korar da jami'an 'yan sanda, abin da ya kai shi ga aza ayar tambaya cewa ko kuma a'a almajirai ne suka dakatar da malaminsu. Sannan kuma ya ƙara yin wata tambaya da ke buƙatar amsa. Anya wannan mataki ba alama ce da ke nuna cewa babu wata dubarar da ta musu saura Illa su ci gaba da karyawa inda ba gaba domin ci gaba da firgitar da mutane, su kame na kamewa, su liƙe na liƙewa, su hana kowa motsi cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Duk da ikirarin da suka yi na cewa za su mutunta doka da oda, za su kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa, za su kare hakki da iyaucin ɗan adam, bisa ga dukkan alamu ba su cika alkawari ba, kasancewar ana taka hakkin ɗan adam ta fannoni daban-daban, iri-iri, kala-kala, kamo daga ci gaba da garkuwar da ake yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi ba bisa ƙa'ida ba, ana yi ma shari'a karan tsaye, an liƙe sauran ma'abuta demokaradiyya saboda ra'ayinsu. Wasu ma daga cikinsu da aka kame jajibiran al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 ne aka kama su ba tare da sun aikata laifi ko muskala zaratun ba. Wani abin da kenan yana tada hankalin al'umma shine rashin yi ma shari'a biyayya da waɗannan sojoji suke nan suna ta yi, ko da ya kasance alkalin shari'a ya ba da beli, ba su yin biyayya. Sai dai kuma a ɓangare guda ana ganin cewa da yawa daga cikin mutanen da suka yi musu mubaya'a, suke da ra'ayi irin nasu, ko sun karya inda ba gaba ko sun taka doka da oda, ba abin da ke samun su. Shi kuma tabbataccen zance magana ce ta Allah, sai dai a yi ma mutum talala, amma da zalunci babu yadda za a yi a kai labari. Yayin da da yawa daga cikin waɗanda ke son su ba da shawarwarinsu domin ganin cewa wannan ƙasa ta komo cikin hayyacinta, babu abin da ya mana saura illa a saurari juna, a darajanta juna, a mutunta juna, a komo daga rakiyar kuɗubar shetan da kenan tana ingiza mutanen da suke ganin cewa tamkar su ne yau ko kuma su ne gobe, su ci karansu ba babbaka, su aikata abin da ransu yake so. Alhali in akwai hankali gami da tunani, ya kamata a ce sun raga ma kansu ruwan sha, saboda ko ba mutuwa mun san akwai tsuha. A wani labari na daban, wata sabuwar takardama ta maske tsakanin waɗannan hukumomi irin na kama karya da ƙungiyar Orano, wadda ke haƙo ƙarfen uranium a cikin kamfanin Somaïr da ke da cibiyar shi a garin Arlit na jamhuriyar Nijar. Inda kamfanin Oranon ya ba da labarin cewa wayewar safiyar yau fa 4 ga watan Disamba shekara ta 2024 nan da muke ciki, ba su ne ke da ƙarfin faɗa a shi cikin wannan kamfani na Somaïr ba. Abin da za ya cilasta musu ɗokan matakin kai magana a gaban shari'a, kasancewar tsayayyar da ke da kwai tsakaninsu da waɗannan hukumomi irin na mulkin soji ba a gane ma juna ba, har yanzu ba a samu jituwa ba, duk da sanarwar da kamfanin Orano ya yi na cewa ba za a iya ci gaba da aikin haƙo da ƙarfen uranium ba, abin da za ya cilasta mashi dakatar da biyan albashin ma'aikata daga ranar 31 ga watan Disamba nan da muke ciki, idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Yanzu dai kaka al'amarin za ya kasancewa, mi za a yi, mi abba za a yi ba? Orano ta ce za ta kai magana gaban kotun ƙasa da ƙasa a gani abin da ke shirin kwaruwa, kasancewar kamfanin Oranon shine ke da kaso mafi tsoka cikin kamfanin Somaïr, inda yake da hannun jari da yawan shi ya kai kashi 63.4 cikin 100. Wannan shine ake cema mai abu ya rance, maras abu ya rance. Lokaci shi za ya ba mu babba amsa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.